Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya mun gabatar muku da wasu mutane guda biyu waɗanda aka zanta da su, kowanne daga cikinsu fasihi ne daga cikin 'yan baiwa waɗanda Allah ya ba su ilimin kimiyya da fasaha. Mutum na farko wani dattijo wanda tun baya da shekaru 25 shine mutum na farko da ya fara samar da wayar hannu a ƙasar mu Najeriya. Wanda kun ji zantawar da BBC ta yi da shi, har ma mutane a wannan lokaci suke kallo kamar wai boka ne shi, sihiri ne abin da yake aikatawa. Sannan mun ji a cikin zantawar da aka yi da shi ya ba da labarin yadda ya kera jirgin sama, helicopter, suka tashi sama shi da wani abokinsa, sai dai sun faɗi a jirgin a fadama. To baya ga haka mun gabatar muku da wani matashi ɗan jihar Jigawa wanda shi ma yake kirarin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa na ƙere-ƙere, sai dai matashin ya kokanta da rashin tallafi da bai samu ba daga wajen hukuma da ma mutane gaba ɗaya. To a yau kuma za mu gabatar muku da tattaunawar da jaridar RFI suka yi da wani daga cikin haziƙai 'yan baiwa mai suna Mustapha Abubakar Gajibo, wanda matashi ne daga cikin matasan jihar Borno, yana zaune a ƙaramar hukumar Dikwa a wani ƙauye mai suna Gajibo. To wannan matashi shine, ko da ke ba za mu ce yana zaune ba, ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma ne. Wannan matashi a halin yanzu shine manajin darakta na wani kamfanin fasaha mai suna Phoenix Renewable Limited Nigeria, wanda kamfani ne da yake samar da, ko mu ce yake sabunta motoci da suke amfani da man fetur zuwa ga motocin da suke amfani da hasken rana. Waɗannan ire-iren motocin ne kamar yadda muka samu hotunan ya nuna su da kansa. Kuma jaridar Daily Trust ta gana da wannan matashi, ya ba da tarihin irin gwagwarmayar da ya sha a cikin rayuwarsa. Gabanin in gabatar muku da bidiyonsa da yadda shi wannan matashi ya labarta yadda suke manufofin wannan kamfani da yadda suke sabunta waɗannan motoci kafin su kai ga samar da su, za mu tafi kai tsaye zuwa ga wani ɓangare na hirar da ya da Daily Trust, domin a cikin hirar akwai izina mai girma ga shugabannin jami'o'i da ma kowa da kowa. Yana da kyau mu saurara, kasancewar muna cikin wata ƙasa da ake ƙorafi sosai da sosai akan ƙarancin taimakawa yaran da ake samu suna da baiwa. Haka tun daga matakan jami'a zaka samu ana samun matsalar baiwa ɗalibai kwas ɗin da ba shi suke da sha'awa ba. Wannan kuma shine abin da ya ja hankali na, na ga ya kamata mu karanto wani ɓangare na jawabin da yawa Daily Trust a lokacin da suka zanta da shi. Daga cikin jawabansa, bayan ya ambaci sunansa da garinsu, sai yake ba da labarin sanda ya sami admission a shekara ta 2012. Yake cewa na samu admission, I gained admission into the University of Maiduguri in 2012. Yace na samu admission a jami'ar Maiduguri tun a shekara ta 2012. Kaga kenan kimanin shekaru 10 cip cip da samun wannan admission nasa. Yake cewa but there was a lot of drama before I was given my dream course. Yace sai dai akwai wasan kwaikwayo da yawa da aka yi gabanin a bani course ɗin da nake so. Ka gani, wannan ita ce babbar matsala ɗin. Ɗalibi zai shiga jami'a, ga course ɗin da yake da interesting akai, sai a bashi course ɗin da ba shi da ƙwarewa akai. Mun gabatar muku da shiri na musamman akan wannan, wanda muka yi bayanai sosai a shirin da muka gabatar game da wani yaro ɗan baiwa wanda ya zana gada sama ta Maiduguri, wanda muka ce wani kamfani ya ɗauki nauyin wato karatunsa a yanzu haka a ƙasar Turai. A can ɗin mun ambaci yana ɗaya daga cikin matsaloli, tun yaro yana ƙarami za a ga ga abin da yake da sha'awa, amma sai a ƙi tura shi ɓangaren da yake da sha'awa ya karatu. Haka a jami'o'i, wani lokacin ɗalibi zai shiga jami'a, ga course ɗin da yake da interesting, amma saboda wai result ɗinsa na secondary school ta iya bai ci wannan course ɗin ba, wanda faɗuwa jarabawa kuma wani lokacin jarrabawa ce, ba wai rashin hazaƙa ne ko wani abu ba. Maimakon a bashi course ɗin da yake so, in ta kama ma a gwada shi a aikace a ga ƙwarewarsa dan a tabbatar da ya ƙware, kawai sharrin jarabawa ne. Ƙarshe sai ka ga ko da ya yi jarabawa ɗin, sai ka ga bai zama dole irin course ɗin da yake so shi za a bashi ba. Babu shakka wannan matsala ce mai girma wacce shi wannan matashi ya fara gamuwa da ita a jami'a. Yake cewa I was offered general agricultural science. Tun karo na farko an bani ilimin kimiyyar noma ne, an bashi abin da ya shafi ilimin noma, a kai zai karatu. Yace but I didn't like the course because since my secondary school days I have had a passion for technical drawing and innovation. Yake cewa bani da sha'awa a wannan course ɗin da aka bani, domin tun ina da secondary school ni ina da sha'awa ne akan abin da ya shafi ilimin zane-zane da fasaha. Wannan shine ɓangaren da nake da ƙwarewa. To ka gani, amma aka bashi wancan course. Yace my first choice was electrical engineering, but I wasn't offered the course. Da bayani akan wato ko zaɓinsa na farko wanda ya cike a cikin wato form ɗin da ya siya na neman karatu a wannan jami'a ɗin, abu na farko da ya fara zaɓa shine electrical engineering. Yana so ya zama injiniyan wutar lantarki. Ya ce amma ba a bashi wannan course ba, ba a bashi ba. Haka dai ya dinga lissafin irin matsalolin da ya samu da yanda karatun sai kasance, har ta kai ga ƙarshe dai ma wannan matashi ya watsar da karatu a jami'a ɗin, bai kammala karatu a jami'a ba, ya tafi ya shiga cikin wannan aiki na kimiyya da fasaha, wanda ƙarshe ga irin ci gaban da ya samar, kuma ga kamfanin da a halin da ake ciki a yanzu shine managing director. To kaga wajibi ne jami'o'i su ɗauki izina, hukuma ta sa ido akan tsarin da jami'o'i suke gudanarwa wajen ɗaukar ɗalibai a ciki, domin ana samun matsaloli da yawa irin waɗannan. Duk da yake ba ina sukar tsarin da su suke tsara suke ganin ya dace ba, domin fannin su ne, su suka san hanyoyin da suka fi dacewa wajen su ba kowane ɗalibi samun gurbin karatu. To amma matsalar ɗaya ce shine dogaro akan kwali. Kwali a wani lokacin shiririta ne, ba zai yiwu a ce kwali kaɗai shine ma'aunin ɗalibi ba. Ta iya yiwuwa wannan yana ɗaya daga dalilan da suka sa bayan an yi secondary school ake cewa a zo a yi su JAMB, a zo a yi su kaza su kaza, wataƙila dan a gwada ƙwarewar ɗalibai. To amma su ma ɗin dai hanyar da suke tafiya ma iya cewa wata hanya ce ne ta kwali ɗin. A zauna da ɗalibi gaba da gaba, a gwada ƙwarewarsa, a gwada jarrabawarsa. In an tabbatar da ƙwarewar ɗalibi, sai a sa shi a jami'a, ko da a ce bai ci waɗancan jarabobi ba. Amma a shirya jarabawa, ta iya yiwuwa faɗuwar da ɗalibi a wannan jami'a ɗin wasu tambayoyi aka yi a wani fanni can daban, ko da a ɓangaren da ya nema ne, amma wani guri ne da bai zama dole ya san gurin ba. Shi kuma yana da ƙwarewar da da ya shiga jami'a ta iya yiwuwa zai yi karatu mai zurfin da zai hidimta wa ƙasa. To kaga ta dalilin waccan faɗuwa sai a tura shi wani ɓangare, watakila a kwalinsa kuma ya ci jarabawa wannan ɓangaren, shi kuma shi da interesting a kai, sai a ce wai a nan zai karatu. Babu shakka wannan matsala ce da wajibi ne a magance ta matuƙar ana so a samu gyara a harkar ilimi. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bari gabatar muku da zantawar da jaridar RFI suka yi da wannan matashi, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Sunana Mustapha Abubakar Gajibo, ni ne managing director na Phoenix Renewables. Ita Phoenix Renewables kamfani ce wanda take cikin kere-keren motoci wanda suke aiki da wutar lantarki. So mun faro ne dai daga juya motoci wanda suke aiki da fetur, man fetur, zuwa su fara aiki da wutar lantarki. So wanda so far mun samu mun yi kusan ɗaɗɗaya har guda 10, kuma already sun fara aiki a cikin gari. So yanzu haka kamar yadda kuke gani, mun fara ƙera mota ce wanda za mu faro ta tun daga farkonta har ƙarshe a nan cikin ƙasanmu Najeriya. So wannan motan an gama kusa a cikin kashi 100, kusan kashi 70 na abubuwa da muka yi amfani da su wurin ƙera motocin za su zama a nan cikin ƙasanmu muka nema. So yanzu haka kamar yadda kake gani, gashi nan yanzu haka mun zo level, zan ce a cikin kashi 100 mun riga da mun ci wajen kashi 75. Insha Allah cikin kwanaki kaɗan ɗin nan za mu gama motar nan, kuma mun gama motar nan shine zai zama na farko a ƙasanmu wanda aka ƙera kuma yake aiki da wutar lantarki. Shi motar nan zai iya ɗaukan mutane guda 12, sannan kuma mun ƙera shi zai zama yana da air conditioning system, wato na'ura na iska kenan, dan kuma duk wani dai abubuwa wanda motocin zamani suke da shi. So muna ƙoƙarin insha Allah za mu yi a wannan motan kuma ma ya fi irin wanda muka saba gani. Wannan motan an caja ta full za ta iya tafiya a kilomita 200. To wannan model ɗin namu zai ma ɗara wanda muka yi na farko wanda suke tafiyan kilomita 100. Kuma charging time ɗin wannan ma mun yi ƙoƙari mun yi reducing ɗin shi. A wancan tana caji a kusan minti 30 zuwa awa ɗaya. To amma wannan muna ƙoƙarin insha Allah a cikin minti 15 zuwa 20 ya ringa zama ya cika. Burina shine kamfanin na namu ta zamana ita ne babban kamfani wanda take ƙere-ƙeren motoci masu aiki da wutar lantarki, ba ma a nan ƙasanmu Najeriya kawai ba, amma
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ƙara Mustapha basira da hazaƙa, ya kuma ba su ikon cika abin da suka sa a gaba, ya ba su cin nasara. Sannan muna kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙari ta raya, ta tallafi irin waɗannan kamfanoni, ta ƙarfafe su, kuma ire-iren waɗannan matasa gwamnati ta san da su, kuma daga yanayin yadda jami'a take tace ɗalibai a kowace shekara an san akwai ɗaliban da idan aka ja su aka tallafa musu za su iya ba wa ƙasa gudunmawa. Ya kamata gwamnati ta waiwayi irin waɗannan matasa. Ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami ɗaya ne daga cikin misalan ire-iren waɗannan 'yan baiwa, wanda banda mai girman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Allah ya kawo shi ya ƙara bayyana waye ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami, ta iya wa mutane da yawa za su jahilci irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Da haka wajibi ne hukuma ta riƙa waiwayar ɗalibai da na jami'a da na sakandare, kai wasu matan daga firamare, kai har da ma waɗanda ba su yi boko ba, domin akwai 'yan baiwa waɗanda Ilimin su ba shi da alaka da an koya musu, kawai zallar fahimta ce kawai da kankan ba sai kaga Allah ya buɗa musu wani abu wanda watakila wani da ya karatun ma bai zama dole ya sami wannan ƙwarewa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki ƙasar mu Najeriya, ya zaunar mana da ita lafiya, ya mana maganin kowane irin fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.